Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Amelia ce ta ce, "No way, mu miƙa wuya kawai, mu fita a yi ta ta ƙare, ko mu ko su." Bebin Baby ta ce, "Impossible, ba zai yiwu ba. Ba za mu iya da su ba, bindigu ne fa a hannunsu, ba za mu taɓa tsere musu ba. We can, mu shirya, ba gudu ba ja da baya. Alƙawari muka ɗaukar wa kanmu, don haka ba za mu taɓa karaya akan kowa kuma akan komai ba. Don haka kuma daina wannan maganar. Abin da ya kawo za mu ringa tunawa. Idan muka karaya tun yanzu, kuna ganin burin mu zai cika tun ba je ko ina ba? Za mu yi asarar zuwan mu garin." Kwankwasa glass ɗin motar tasu da aka yi ne ya dakatar da Binish maganar da take yi. Hannunta ta miƙa tsakiyar su alamun wanda ke tare da ita ya ɗora nasa. Amira da ke gefenta ita ce ta fara ɗora nata a kai, cike da ƙwarin gwiwar da ta kuma ji ya zo mata. Tana ɗorawa Barazana ma ta ɗora nata, sai bebin bebi, sannan Anti Babba. Suna ɗorawa cikin haɗa baki suka ce, "Ba gudu ba ja da baya, sai inda ƙarfinmu ya ƙare, ko da hakan zai zama komawar mu ga Allah." Ƙara buga ƙofar aka yi, hakan yasa suka ƙara rimƙe hannuwansu sannan suka saki. Suna sakin hannuwansu Amira ta jawo wata jaka tare da zuge zip ɗin. Hijabai ne a ciki masu niƙab, ƙananu irin waɗanda suka saka a jiya. Miƙa wa kowa ta yi cikin sauri duk suka sassaka tare da ɗaurewa, sai turarurruka mai yaji wanda duk inda za su je da shirinsa suke tafiya saboda irin haka. Har takalma a ciki sau ciki duk cire na ƙafafuwansu suka yi, musamman Zee da ta saka mai tsini tuni ta cire shi. Maimakon ta ajiye shi sai ta sa mayafi ta sakalo shi. Anti Babba ce ta karɓi ɗayan ita ma, ta yi yanda ta yi da nata mayafin. Duk wannan shirin da suka yi sun yi shaɗin ƙanƙanin lokaci ne cikin sauri. "Are you ready?" Binish ta tambaye su. "Yep," suka bata amsa. Zare lock ɗin motar ta yi. Su suna kallon na wajen saboda motar tintacce. Shi yasa babu wanda yake ganin su balle ya san me suke aikatawa. A tare suka buɗe marafan motar da ƙarfi, hakan kuwa yasa suka buge mutanen da suke wajen ƙofofinsu. Daga ciki kuma har da 'yan sandan. Suna turo ƙofar kowacce ta zuro nata ƙafafun cikin sauri suka fito a tare babu wata wata. Duk wanda ya yo kansu suke feshe shi da turare. Zida Anti Babba kam takalman nan suke kwalawa dukkan wanda suka yi karo da shi. Daga ƙarshe ma Anti Babba jifa ta yi da takalmin tare da dunƙule hannuwanta tana tala ƙafafuwanta. Idan mutum ya cika shege ne to ya matso kusa da ita. Cikin ɓacin rai wani ɗan sanda ya yi kan Anti Babba. Tana ganin ya tunkaro ta ita ma ta yi kansa cikin sauri. Tana zuwa ta kai masa wani kyakkyawan naushi akan idonsa. Tuni ya yi baya yana dafe idonsa. Bugun da ta yi masa wataƙila ma idon ya daina aiki. Yau 'yan sanda sun ga ta kansu. Gashi duk wannan koren da nuna bindigun ashe babu bullet a cikinsu. Bare su harbe su. Nan guri ya kace me kowa na ƙoƙarin ganin sun ci nasara a kansu. Su kuwa 'yan matan nan kamar ƙara ingiza su ake yi. Gaba ɗaya sun burkice musu. Babu wacce ta yi sanya ta bari wani ya raɓe ta. Idonsu ya rufe kawai duka suke kai musu ta ko'ina. Dama kuma ba wani yawa ne da su ba. Daga bodyguard ɗin nan sai 'yan sanda guda shida. Kawai bodyguard ɗin nan tunda suka ga haka duk hanyar ɓuya suka fara nema. Dan ba su manta da abin da suka yi musu ba, shi yasa suka fara jin tsoron su suka fara ja da baya. Ali da ɗan Ije kam tun farkon fitowar su wani ɗan sanda ya ce ya shige mota za su ji da komai. Don haka duk wannan fafatawar da suke yi yana ciki yana kallon ikon Allah. So yake ya ga iya gudun ruwan 'yan matan. Ya yaba wa ƙwazon su matuƙa, amma hakan ba zai hana shi hukunta su ba. Murmushi ya saki tare da jawo gaban motarsa, sai ga wata ƙaramar bindiga. Hannu ya sa ya ɗauko ta tare da buɗe ta, babu komai a ciki, harsashin duk sun ƙare. Saman motar ya kuma jawo abu sai ga alburusai da yawa. Ɗiba yayi ya ƙirga guda 10 ya saka su a cikin bindigar. Sannan ya ɗaga rigarsa ya zura ta, inda ya ɗauko bindigar ya kuma ɗauko wuƙa ita ma, ya ɗaga riga ya zura ta ita ma. Tare da ɗaukar face mask ya rufe fuskarsa, har da saka safar hannu. Sannan ya buɗe motar ta ɗaya ɓarin ya fita daga ciki, babu wanda ya san da fitarsa daga cikin motar, kuma babu wanda ya ankara da shi har ya yi nesa da su. Gefen wani dogon gini da ke kusa da gurin ya tsaya ta yanda babu wanda zai gan shi, amma shi yana kallon kowa saboda ba wani nisa ne sosai da su ba, kawai dai hankalinsu baya gurin ne shi yasa ba za su gan shi ba. Daga rigarsa yayi ya zaro bindigar tare da saita su, jira yake kawai ya tsayar da ita akan ɗaya daga cikinsu saboda baya so ya samu ɗaya daga cikin 'yan sandan nan.
A daidai saitin Binish ya saita ta, saboda ya ga kamar ta fi su iyawa, gwanda ya fara kawar da ita. Bai saki bindigar ba sakamakon ƙarar jiniyar da ya ji, hakan ne ya sanya shi ɗan dakatawa. Suna cikin haka sai ga wata motar 'yan sandan ta ƙaraso gurin. Tun kafin ta tsaya mutane suka fara firfitowa da tsallansu. Aƙalla za su kai wajen mutum 20 ko ma su fi. Yanzu kam sun ɗan tsorata da ganin kallon kallon da suka fara yi a tsakaninsu. Kowace tana tunanin me kuma zai faru. Don turarurrukan ma da suke amfani da su duka sun ƙarar da su, kuma sun yi nasara a kansu. Don gaba ɗaya 'yan sandan babu wanda yake iya buɗe idonsa. Ganin dai da gaske sun tunkaro su yasa suka haɗe guri ɗaya, tare da niyyar su gudu kawai. Sai kawai suka ji an saki bindiga. Kallon junansu suka shiga yi, ganin babu wanda aka harba. Cikin ɗaga murya wani ɗan sanda ya ce, "Kada wacce ta ƙara ɗaga ƙafarta daga nan. Idan kuma kuka yi ƙoƙarin barin wajen nan, to za ku rasa rayukanku. Na gaya muku kada wacce ta ƙara motsawa, you are under arrest. Hands up." Ya yi maganar yana ƙara harbinsa. Yau dai kam ta ƙare musu, don babu wacce cikinta bai ɗori ruwa ba. Tsayawa suka yi cak tare ɗaga hannunsu sama. Suka sunkuyar da kai don sun gama saduda sun miƙa wuya, ba su da mafitar da tafi wannan. Gashi gabansu sai faɗuwa yake yi da tsoron hukuncin da za a yi musu, don sun san ko ba a kashe su ba sai sun shiga gidan yari, ko don abin da suka yi wa 'yan sandan nan. Nasu hukuncin kaɗai ma daban ne, ballantana kuma aka haɗa da wancan binciken yaran a kansu. Don haka komai ma za a iya yi musu muddin aka kama su. Gaba ɗaya 'yan sandan nan suka zagaye su ta ko'ina, yanda babu damar guduwa. Mai bindiga a hannunsa ne ya zagayo gaban. Yana tsayawa zai fara yi musu magana kenan. Alhaji ɗan Ijje ya fito daga wurinsa yana cewa "Wait." Gurin ya ƙaraso shi ma ta gabansu. Sai da ya gama ƙare musu kallo tun daga sama har ƙasa. Shi abin da ya zo ransa daban, tun da ya tsaya ya kafe Binish da idanu. A ransa yana ayyana abubuwa da dama da kalmar irin wulaƙanta sun da zai yi idan suka zo hannunsa. "Ku buɗe fuskokinku, ina son sanin ko su waye ku kafin ku karɓi hukuncinku." Daga cikinsu babu wacce ta yi yunƙurin buɗewa don tunaninsu ɗaya ta yadda za su gudu su bar wajen. Ɗaya daga cikinsu ta yi gyaran murya, hakan kuma da ta yi duk sun gane me take nufi. A tare suka tsugunna a ƙasa, suna niyyar bi ta gefensu su gudu, amma ina, tuni sauran 'yan sandan suka yi kansu tare da riƙo su, babu wacce ba a riƙe a cikinsu ba. Hakan kuma da suka yi ba ƙaramin fusata shugaban nasu ya yi ba. Ba dan an hana su harbi ba, ai da babu abin da zai hana shi ya harbe su. Alhaji ɗan Ijje kam cikin tsantsar ɓacin rai da gajiya da rainin hankalin yaran nan, ya zaro bindigarsa ya shiga saita su. Ya ɗaga zai harbe su bai kai ga sakinta ba, lokaci ɗaya kawai suka ji ƙarar tiyagas. Kankace me tuni gurin ya gauraye da hayaƙi, babu abin da kake gani. Hakan kuwa ya ba su damar kai wa dukkan wanda ya riƙe su duka, suka shiga ƙwace kansu. A haka a cikin hayaƙin suka ƙwaci kansu tare da nufar motarsu. Sai da suka tabbatar da kowa ya shiga sannan suka ja motar suka bar wajen. Sun kai wajen minti 10 a gurin hayaƙin nan bai baje ba, saboda sakar musu shi da aka rinƙa yi. Duk tsugunnawa suka yi suka rurrufe idanuwansu saboda yajinsa kar ya shigar musu idanu. A hankali hayaƙin ya fara bajewa har ya gama bajewa gaba ɗaya. Suna buɗe idanuwansu suka ga wayan babu 'yan matan nan. Da sauri Alhaji ɗan Ijje ya miƙe yana rarraba idanu cikin matsanancin tashin hankali ya ce, "Ina suke? Ina suka tafi?" Yana maganar yana tsatsare su da idanu. Sai faman jujjuya kai yake yana tambayar su, yana kallon gefe da gefe kamar ya hango su a wani wajen. "Yallaɓai, don Allah ka kwantar da hankalinka. Za mu nemo su duk ma inda suka shiga a faɗin garin nan." Ca kuma wuyansa yayi ya ce, "Me yasa ka bar su suka tafi? Me yasa? Ina magana kana cewa na kwantar da hankalina? Ba zan kwantar da hankalin nawa ba. Ku nemo min su, menene amfaninku? Wane ne ya kawo mana abin?" Sai surutai yake yi gaba ɗaya ya gama fita daga hayyacinsa. Sakin ɗan sandan yayi yana fitar da iskar bakinsa mai zafi, tare da kama ƙugu yana jinjina kai yana cicciɓe baki, saboda abin yana ƙara ci masa rai sosai. Haƙuri suka shiga bashi, suna so su kwantar masa da hankali, amma hakan ya gagara. Ya birkice musu sai surutai yake musu. Yana zuba musu sharaɗai kala-kala akan a nemo masa ɗansa a yau, sannan a kamo masa yaran nan. Da ƙyar dai suka samu ya bar wajen, ya tafi wajen motarsa yana ƙara zazzaga masifa da zage-zage da faɗar banzayen kalamai a kansu, har da safarta sai ya kashe su gaba ɗayansu in dai ya haɗu da su. Yana shiga ya binciki motar da mahaukacin gudu. Shi kaɗai ya san yadda zuciyarsa take tafarfasa saboda baƙin cikin da ke cinsa. Ya daɗe bai yi irin wannan ɓacin ran ba, amma wasu banzaye sun zo sun haddasa masa shi a rana ɗaya. Kuma abin takaicin ma, wai mata ne suka yi masa wannan rainin hankalin. 'Yan sanda dai babu wanda ya ƙara tanka masa. Bayan tafiyarsa su ma suka haɗa ina su ina su suka bar wajen.
Da tunanin kuma ta inda za su fara binciken nan da yake shirin birkita musu ƙwaƙwalwa. Sosai suke kwarara gudu kamar za su tashi sama, ba su tsaya ko ina ba sai da suka gansu a cikin gidansu, sannan suka tsaya. A galabaice suka fito daga motar, gaba ɗayansu kowa ya gaji sai mai da numfashi suke yi. Ciki suka shige, suna shiga falo duk suka zube akan kujeru, wasu kuma suka zauna akan kafet. Har lokacin babu wacce ta yi magana. Shiru suka yi, kowa yana harhaɗo nutsuwarsa. Kawai ji suka yi bebin bebi ta kwashe da dariya. Duk kallonta suka yi suna jiran jin me za ta ce, amma har lokacin bata daina ba. Barazana ce ta ce, ƙawa, me ya faru, me kika tuna haka? Cikin dariyar da har lokacin ta kasa yin shiru ta ce, wallahi kawai hasko mu na yi ɗazu lokacin da muka ɗaga hannunmu sama. Kun ji yadda cikin Amila ya dinga rugugi kuwa? Saboda tsabar tsoro har tusa ta saki. Ina jin da an ci gaba da zama sai ta saki gudawa. Wallahi saura kaɗan dariya ta ƙwace min ɗazun nan. Ta ƙarashe maganar tana ci gaba da yi mata dariya. Su ma sauran suna taya ta. Kai kai bebin bebi, wallahi ki ji tsoron Allah. Ki tuna za ki mutu. Yaushe cikin nawa yayi ƙara saboda ƙarya? To tusar fa, ki rantse da Allah baki ba. Harara ta watsa mata ita ma tana dariyar ta ce, ke yau ba dole in yi tusa ba? Ai ko kashi ne ya zo yin sa zan yi wallahi, bindiga wasa ce? Wallahi har ga Allah na gama tsorata da harbin nan da yayi. Na yi zaton ma ni aka harba da na ji ƙarar farko. Sai da na buɗe idanuna na ganna a duniya, sai na yi zaton ko wata aka samu. Ai yau wallahi sun hargitsa min ciki. Zai fashion ta katse ta da cewa, gaskiya mutanen nan fa yau sun yi mana bara'u ba. Ai ni tuni na fara karanto kalmar shahada. Ai na zata kuma ni da ku sai dai mu haɗu a lahira idan da rabon haɗuwar mu. Ai ba ke kaɗai ba. Ni ma nan na kusa sakin fitsari wallahi a gurin nan. Amma fa ni zagaye min da suka yi ne tunda na ga ba mu mafita, idan suka kama mu mun kaɗe har ganyen mu wallahi. Ke ma fa bebin bebi da na riƙe hannunki na ji yana kyarma. Binish ta ce, ai in ana sallah ba a magana, Allah dai ya kyauta. Amma akwai ƙura fa, tunda muka haɗu da wannan ɗan iskan yaron sai mun yi da gaske mun canja tako tukunna. Anta babba ta ce ƙwarai kuwa, don bisa ga dukkan alamu wannan mutumin mahaifin yaron ne, kuma ina kallon sa na san shegen kansa ne ba zai yi mutunci ba. Kai, wai ku duk ba wannan ba. Kun ma manta ta yaya aka yi wannan tiyagas ɗin ya zo? Wane ne ya turo mana shi? Ba dan shi ba, ai tuni yanzu muna bayan kanta ko cikin sel, cewar bebin bebi. Kin ga zancen da nake ta so in yi kenan nema. Ai gaskiya ko ma wane ne ba ƙaramin taimakon mu yayi ba. Amma dai kamata yayi mu san wane ne, kar mu je wani na bibiyar mu bayan barin mu daga unguwar can, cewar Binish. Haba dai gaskiya bana tunanin haka. Wataƙila dai kawai Allah ne ya aiko mana shi don ya taimake mu. Sanar da suna tattaunawa akan lamarin kowa na faɗin tasa maganar. Kafin daga bisani suka tashi daga gurin suka koma ɗaki tare da fara canjin takun da za su kuma yi. Gashi in dai suna so kar a kuma kama su sai dai su daina fita da motar su. In kuwa ba haka ba dole ne a rinka kama su ta hanyar ta. Har yanzu dai ba su gama tsaida magana guda ɗaya ba. Bayan salar magariba suka ƙara taruwa a falon tare da kunna TV, amma yawanci su ma hankalinsu yana kan wayoyinsu. Kan bala'i mun shiga uku. Jama'a zuwan magarin nan kuwa alkhairi ne? An ƙara kidnapping ɗin ɗan gidan minista, kuma mu ake zargi. Tsalle bebin bebi ta yi ta koma kusa da Amila da ke ba su labarin. Wayar ta fusge ita ma tana ƙara karantawa. Wallahi kuwa, amma lallai an raina mana hankali. Mu da ba mu san shi ba ma, ta yaya za mu sace shi? Ko wancan ɗin ma shi ne ya jawo kansa kuma ai mun sake shi. Binish ta ce, kun san me tunanina ya bani kuwa? Har suna haɗa baki wajen faɗin a'a sai kin faɗa, suna mai da hankalinsu gare ta. Miƙewa tsaye ta yi tana jinjina kai sannan ta ce, ina tunanin duk yanda aka yi wani ne yake aikata hakan kuma yana so ya rinka amfani da mu yana yin nasa aikin kuma shi ne ya taimake mu da tiyagas ɗin nan. Ya san da mu duk yanda aka yi. Tambayar ita ce wane ne shi ko kuma wace ce ita? Amma sanin hakan abu ne mai wahala a gare mu. Duk da dole ne mu gano hakan. Idan ba haka ba, ba za mu taɓa iya zaman garin nan ba cikin kwanciyar hankali, bare har mu kai ga cikar burinmu. Kuna ganin jiya da yau duk ba mu samu damar zuwa makaranta ba. Me zai faru idan ya ci gaba da yin hakan? Mu kuma muna fita ana tsananta bincike a kanmu. Idan mun kuɓuta yau, gobe ba za mu kuɓuta ba. Tunda 'ya'yan masu kuɗi aka kama, dole ne a gano inda muke, kuma ba mu da hujjar kare kanmu. Dole ne mu karɓi hukunci, zaman mu kuma kun ga ya zama a banza. Dukkaninsu jungun-jungum suka yi, kowa jikinsa ya yi sanyi, tare da tunanin rayuwar da za su kuma faɗawa a nan gaba, domin wannan rayuwar kamar ba za ta zo musu da sauƙi ba. Nan kowa ya shiga faɗar albarkacin bakinsa suna ɗan tattaunawa. Anti babba ce ta kai tashar labarai, tana kaiwa kunnuwansu na jiyo musu cigiyar da ake yi musu, har da hotunansu lokacin da suka juya baya suka ɗaga hannuwansu. A nan aka samu wani ya yi musu hoton da ba su san ko wane ne ba.
Tsayawa suka yi suna sauraron labaran. A yau ranar Laraba an tashi da batan ɗan gidan Commissioner of Police na jihar Kano, wato Hamis Ibrahim Ibrahim, akan hanyar dawowarsa gida aka yi kidnapping ɗinsa. Wato bincike kuma ya nuna ana zargin wasu 'yan mata ne da suka shigo garin bayan fafatawar da suka yi da 'yan sanda akan ɗan gidan Alhaji Ɗan Ijje da suka sace shi. Bayan kama su kuma suka ƙi yarda a kama su har suka yi nasarar tsere wa 'yan sanda aka rasa inda suke. To dai yanzu ga hotunan 'yan matan nan kamar yadda kuke gani. Yanzu dai hukuma tana neman su ido rufe, ga duk wanda ya gansu yayi sauran sanar da hukuma. Ɗib tibin ta ɗauke sakamakon kashewar da Anti Babba ta yi tare da jan tsaki. Tabɗe jan babbar magana. Yanzu menene mafita? Kawai mu miƙa kanmu. Dukkaninsu zuba mata idanu suka yi cike da mamakin faɗin hakan da ta yi. Binish, kin san kuwa me kika ce? Eh Anti Babba, ina ganin kamar hakan shine mafita. Ta yi maganar cikin sanyin murya. Zai ce ta ce Binish, ba za a yi haka ba. Wannan maganar bata taso ba. Ke ce fa kike ƙarfafa mana gwiwa. Bai kamata wannan abin ya sake fara karaya ba tun yanzu. Idan muka miƙa kanmu ba za su taɓa yarda ba mu ba ne ba. Saboda dukkan wata alama da za ta sa a gane mu, mun riga mun nuna ta. Don haka ba zai yiwu mu nuna kanmu tun yanzu ba. Ni ma dai abin da na gani kenan. Idan muka yi haka za mu iya jefa kanmu cikin cakwakiya. Suna da kuɗi, duk yanda za su ɗora mana laifin za su iya, ba za mu taɓa kare kanmu ba. Ko abin da muka yi wa ɗan sanda da kuma ɗauke ɗan gidan Ijje da muka yi tun farko sai sun hukunta mu akan haka. Maganar ki gaskiya ce Amila, ko an ajiye maganar kidnapping ba mu ba ne, amma dukan nasu shi ma laifi ne da kuma ɗauke shin da muka yi tun farko mun wahalar da su. Don haka ba za su bar mu haka ba, cewar bebin bebi. Barazana ta ce, yanzu dai ai babu wanda ya ga fuskar mu. Don haka mafita ita ce za mu daina fita da motar mu, sannan dole ne mu dinga ƙoƙarin rarraba kanmu. Kar mu rinƙa yawan nuna guri ɗaya muke, domin kar a gane kanmu a haɗe yake. Idan mun fita mu rinƙa raba hanya, ko ya kuka gani? To ai kusan hakan ne mafitar, amma kuma fitar mu ɗaiɗaya za ta yiwu, kuna ganin babu matsala? To idan ba haka ba, yaya za mu yi? Gwanda mu fara gwada hakan zuwa wani lokaci kafin mu samo wa kanmu mafita. Nan dai suka yi ta tattaunawa, kowa yana kawo tasa shawarar, har suka tsaya a matsaya ɗaya. Wajen ƙarfe 10 duk suka tafi suka kwanta, kowa yana ƙara saka abubuwa a cikin ransa. Alhaji Ɗan Ijje babban mutum ne wanda aƙalla shekarunsa za su iya kaiwa 50. Mugu-mugun mai kuɗi ne. Kuɗinsa har sun kai yawan da shi kansa bai san adadinsu ba. Sai dai kuma abin tambayar ga sauran mutanen 'yan gari, babu wanda ya san tsayayyar sana'arsa, sai dai ya kasance mutum ne mai yawan shiga wasu ƙasashe. Wataƙila a can yake gudanar da kasuwancin nasa, shi yasa babu wanda ya san me yake yi har ya tara waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Alhaji Ɗan Ijje ta wani fannin yana da kirki, ya iya zama da mutane idan ya so kuma idan ka bi shi sau da ƙafa, sannan yana so ya ga kowa yana jin tsoronsa. Sai dai yana da son kuɗi matuƙa, sannan yana da son yara akan 'ya'yansa, bai ƙi ya sa a kashe mutum ba ma, baya so a taɓa masa 'ya'ya. Ya ɗaure musu gindi, kowa yana abin da ya ga dama a cikin garin, babu wanda ya isa ya taka su, shi yasa su ma suka taso ba su da mutunci ko kaɗan. Daga masu bin mata sai ɗan shaye-shaye, don wasu ma a cikinsu idan suka bushi iska sai su bar ƙasar ma gaba ɗaya, sai su shafe watanni kafin su dawo gida. A cikinsu kuma babu wanda yake sana'a, makaranta ma kuma sai sun ga dama suke zuwanta. Yana da mata guda uku, Sabina, Katume da kuma Jannat. Yana da yara guda biyar, Shurem, Bilal, Ma'aruf, sai mata guda biyu, Abida da Hafsat. Sabina ita ce mahaifiyar Bilal da Shurem, sauran kuma 'ya'yan Katuma ne, matan ne manya sai autanta Ma'aruf. Ita kuma Jannat ba ta da ɗako ɗaya, shi yasa bayan rasuwar Sabina sai ya auri Jannat. To ita ce ta riƙe Shurem da Bilal tun suna yara. Don ko da suka taso ma babu wanda ya san ba ita ce ta haife su ba, sai daga baya sannan suka sani. Hajiya Jannat ita ma tana da zafi sosai, don daga Alhaji Ɗan Ijje a waɗanda ake tsoro a cikin gidan nan sai ita. Amma duk zafinta in dai Alhaji yana gida to dole ta ajiye nata, don bata isa ta yi wa yaransa maganar da bata dace ba, ko kuma ta zage su ko ta ɗaga musu murya ba, ita ma sai nata ran ya ɓaci. Amma a gabansa tana nuna masa matuƙar ƙaunar take yi wa yaransa, musamman waɗanda take riƙewa, yadda take nuna yadda take matuƙar ƙaunar su, da nuna kulawarta a gare su, kai ka ce ma ita ce ta haife su. Musamman Bilal, ta fi ji da shi saboda shi ne ƙarami. Kuma Bilal yana da shiga rai dama a gidan, kowa yana yin sa, musamman mahaifinsa yadda yake ba shi kulawa, kamar shi kaɗai ne ɗansa a duniya, domin ya fi ji da shi fiye da kowa a cikin 'ya'yansa. Ba komai yasa kuma suke son sa ba, sai dan cutar da yake da ita ta sleeping sickness, wato cutar bacci. Kuma yana ɗauke da asma, bai da cikakkiyar lafiya dai. Don ko abinci ma sai an yi da gaske yake cin sa, idan ba haka ba kuwa sai ya kwana ya wani bai ci abinci ba. Katuma kuma Sale har mace ce, babu ruwanta da shiga sabgar da ba a sanya ta a ciki ba, kuma tarbiyya tana iya ƙoƙarinta wajen bawa 'ya'yanta. Sai dai kuma ko ta yi, mahaifinsu yana wargaza mata. Abin na damunta matuƙa, amma duk da haka suna ɗan jin maganar tata, ba sa iya aikata komai a gabanta, musamman matan, tana matuƙar kulawa da su, don ganin ba su lalace ba. Tana ba su tarbiyya iya yanda za ta iya, kuma alhamdulillah ba sa ɗauko mata magana ko aikata abin da ba daidai ba. Sai dai kuma ba su da mutunci idan suka fita, musamman idan suka haɗu da 'ya'yan talakawa, akwai su da wulaƙanci, amma sun san mutuncin kansu. Ba sa haɗuwa da samari sai dai 'ya'yan masu kuɗi irin su. Ɗaya yaron kuma Ma'aruf ya fita zakka da sauran, don shi akwai shi da fara'a da barkwanci, kowa nasa ne, baya wulaƙanta mutane, ya iya zama da mutane, ba kamar sauran ba. Don shi ko masu aikin gidan ma zai iya zuwa ya zauna a wajensa su yi ta yin hira, babu ruwansa. Yanzu haka matakin karatunsa yana level 2 ne, inda yayyansa kuma suke level 3. Su kuma sauran, Shirem ya gama karatunsa, ba ma a ƙasar yayi ba, amma yana gamawa mahaifinsa ya ɗauki babban kamfani ya bashi kyauta. Sai dai kuma shi ba aikin ne a gabansa ba, duniyanci ya sa a gaba. Bilal kuma ya fara karatu amma bai gama ba, ya dakatar da shi a level 2 saboda ko ya je sana'ar tasa yake yi ta bacci. Baya kwaso komai sai asarar kuɗi da ake yi. Shi yasa daga baya kawai ya dakatar da karatun gaba ɗaya. Hakan nan yake rayuwarsa, babu aiki babu karatu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.